ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wannan shiri 100% a tsaftace mana wannan jiha daga ƙwaya da shanta da sai da ita da mallakarta da yaɗa ta. Wanda a ƙasashe ma maƙotanmu kamar ƙasar Saudiya da sauransu har doka suka yi a majalisa cewa duk mutumin da aka kama shi yana sai da ƙwaya ko yana yaɗa ta, hukuncin kisa ne a kansa. Wanda muna gani a airport, idan mutum ana buga masa a cikin fasfot ɗinsa cewa za ka iya rasa ranka idan ka shiga da ƙwaya ƙasar Saudiya. Saboda haka muna fata a jihar nan za a yi doka mai tsanani da za ta hana yaɗa wannan abu da yake lalata mana rayuwar matasa maza da mata, wanda kuma su ne ake fata su zama wani abu a nan gaba. Da haka muna fatan alheri, Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya ɗaukaka wannan jiha ta Kano, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah kuma ya sa a ci gaba da yin wannan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Mai girma zababben gwamna, mataimakinsa, SSG, head of service, mai girma Wamban Kano, da shingen sarakuna da malamai, duk da wanda suke zaune a nan, ina sallama ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci, wannan aiki na aurar da zawarawa 1111 yana daga cikin abin da wannan gwamnati za ta yi alfahari da shi, za ta yi wa shingin gwamnatoci da suka shige alfahari, za ta gaya musu cewar wannan gwamnati da Rabi'u Musa Kwankwaso a kan addinin musulunci ta taka rawa wanda kowa ya ganta kuma ya santa. Wannan taro wanda gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso za ta yi alfahari da ita, akwai hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ina kwance, ya ce na yi mafarki kamar Allah ya tashi alkiyama, sai na ga ga annabi ya taho, amma sai na ga jama'arsa kaɗanci. Idan na dubo wani annabin sai ga ta ƙanƙanta, in na kuma duba sai na ga cewar wani annabin ma ba kowa a bayansa. Ya ce na sake duba, ya ce sai na ga jama'a da yawan gaske. Maza Allah har ya ce sai gabana ya faɗi. Sai na ce wannan fa? Ya ce ina zaton al'umma ta ce. Sai aka ce a'a, al'umma Annabi Musa ce. Saboda Annabi Musa ina da al'umma 600,000, 700,000. Saboda haka manzan Allah ya ce na gansu da yawa. A ƙarshe sai manzan Allah ya ce sai aka danno da tawa, ita sai na ga ta Annabi Musa nan ba ta wuce banga-bangar zagage ba. Saboda haka sai manzan Allah ya faɗa ya ce Tanakahu tanasalu fa inni mubahim bikumul umama. Ku yi aure, za ku haifi ‘ya'ya, a lahira zan yi alfahari da ku. Saboda haka idan aka duba wannan gwamnati, za a ga cewar tana daga cikin abin da ta sada wanda manzon Allah zai alfahari da al'umma. Ita ma gwamnatin Kano ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso Allah zai yi alfahari da ita. Saboda me? Saboda ta sada wannan hadisi, ta yi aiki da shi ƙarara, wanda yake malami ko ba malami ba dole ya ga wannan, dole kuma yaba abinda annabi ne ya ce a yi. Wannan gwamnati kuma ta tsaya ta ce a yi, domin duk abin da za a yi sai da kuɗi. Idan ba kuɗi abin zai zama ba zai yiwu ba. Amma gwamnatin Kano ta ce na ɗauki wannan nauyi, ta kuma sada abin da annabi ya ce. Saboda haka idan Allah ibada zuriya a wannan aure, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka yi alfahari, ka taka da kyau, ka ce in an je lahira ni ma na sada abin da annabi zai alfahari da shi. Ko a iyalan ka ci riba a addini, ba wanda ya ce da kai komai, in ma akwai shi zai taka ka, ga mu za mu taka shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso da mataimakinsa da wakilin mai martaba sarkin Kano, wakilin mai martaba Sarkin Zazzau da sauran sarakuna da suka wakilto wakilai da iyayenmu malamai da suke wannan guri, duk gaba ɗaya ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimaki mai girma gwamna a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, a matsayina na mataimakinsa ya ce idan na zo in maka addu'ar fatan alkhairi, kuma ya ce yana maka murna bisa wannan ƙoƙari da kai. Ya ce ga aya a cikin Alƙur'ani mai girma da daɗewa wasu gwamnoni da sarakuna sun karanta sun ganta, amma Allah bai ba su basirar gane abin da ke ciki ba, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya fahimtar da kai ma'anar ayar, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ankihul ayama minkum wa salihina min ibadikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi in sha. Ma'ana Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa wa ankihul ayama minkum, ku aurar da gwagwaren da ke cikinku, maza ne ko mata, wa salihina min ibadikum, da bayinku na ƙwarai, in ma da su matalauta ne, to Allah mai girma da ɗaukaka zai wadatar da su daga falalarsa. Wannan aya tana nuna masu mulki su yi amfani da damarsu su aurar da gwagwaren da ke cikinsu, kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya azurta mai girma gwamna da ɗabbaƙa wannan Aya ta Allah mai girma da ya saukar a cikin Alƙur'ani. Wata rana wasu baƙi sun zo gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna roƙon su ji bayanin irin ibadar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka gaya masu yadda manzon Allah ke azumi na nafila da azumi da tsayuwar dare da sauran abubuwa. Su a ganinsu sai suka gaye kaɗan. Ɗaya daga cikinsu ya ce, aini saboda ibadar dare ko bacci ba na yi. Ɗaya kuma ya ce shi kullum azumin nafila yake yi. Ɗaya kuma ya ce shi a rayuwar shi gaba ɗaya ma ya yi alkawari ba zai aure ba. Annabin rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya dawo ya ji duk irin bayanansu da maganganunsu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu, to ni ɗinnan da kuke gani na, nikan tashi da daddare in yi nafila, kuma ina yin bacci don jikina yana da haƙƙi a kaina, kuma ina yin azumi na nafila, kuma ina tsallake wasu ranaku da bana yi, sannan kuma ina yin aure. Saboda haka famar ragiba an sunnati falaisa minni, wanda duk ya nuna baya son sunnata ko yana kyamar sunnata, to ba yi tare da ni, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka aure sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya inganta a wani hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce tun kahul mar'atu li arba'in, ma'ana ana auren mace saboda ɗayan abubuwa hudu: li jamaliha, ko a aure ta saboda kyanta, ko saboda dukiyarta, ko ita 'yar gidan wane ce, ko kuma aure ta saboda addininta. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ƙarshe ya yi umarni ya ce, fa'alaika bi zati din fa innaha taribat yadaka. Manzon Allah ya ce, na hore ka da ka auri ma'abuciyar addini domin ita ce wacce za ta daɗi hannunka. A nan in muka duba nassin Alƙur'ani mai girma, Allah ya nuna mana gaba ɗayan mu ɗinnan daga aure aka samar da mu, daga Annabi Adam da Hawwa'u. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah ya ce, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, lalle haƙiƙa mu ne muka halicce ku daga Annabi Adam da Hawwa'u, waja'alnakum shu'uban wa qaba'il, muka sa ku ƙabilu daban-daban, yanki daban-daban, lita'arafu, domin ku fahimci junanku. Inna akramakum indallahi ataqakum, wanda ya fi ku girma ya fi ku kusanci da Allah shine wanda ya fi ku tsare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Al'ummar musulmi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi umarni a yi aure, kuma kowa nan da kake gani daga cikinmu yana alfahari a ce da aure aka same shi. Za ka iske wani lokaci an zo ana taron ɗaurin aure, bayan an ɗaura auren sai ka ga da dangin miji da dangin mata kowane ɓangare yana murna, kuma a gayyato shaidu su zama shaida an ɗaura aure. Don abin da aka yi ɗin nan abu ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a yi. Ɗan da ya yi auren baya jin kunyar mahaifin shi a ce ya yi aure, baya jin kunyar sirikan shi, baya jin kunyar kowa, domin abin da ya yi abu ne wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya umarni a yi. Amma yau inda mutum zai keɓe ce zai je ya yi zina, sai ya samu wani guri ya ɓoye. Don me? Don kada a gan shi. Kuma inda bisa ƙaddarawa zai yi ma wannan matar ciki, a haifi ɗa, shi baya so a ce shi ne ya mata ciki, ita ma ba ta so a ce ta kwanta da shi. Ƙarshe ma kaga in an haifi ɗan ko kafin ɗan ya girma a zo a kashe ɗan, a fitar da shi a jefar. Saboda me? Saboda gaba ɗaya ba ingantacciyar hanya ta addinin Musulunci aka bi ba. ‘Yan uwa musulmi, akan wannan akwai wajabcin cewa wannan sunna da ainihin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso ya sunnanta, to muna kira ga gwamnonin Arewa su yi ƙoƙari su sunnanta wannan sunna da Allah mai girma da ɗaukaka ya tabbatar da ita, ya yi umarni da a ci gaba da yinta. Banda wannan, shari'ar Musulunci ta nuna mana cewa akwai wanda yake yin aure a kansa wajibi ne, akwai wanda yake aure a kan shi sunna ne. Ɗazu malam ya karanta mana hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da manzon Allah yake cewa tanakahu takasaru fa inni aftakhiru bi umamikum yawmal qiyama. Ma'ana ku yi aure dan ku hayayyafa, ku yi aure dan ku yawa, domin ni ina so in alfahari da yawan ku idan alkiyama ta tsayu. Saboda haka muke ƙara roƙon Allah ya ma wannan taro albarka, ya sakawa mai girma gwamna da alkhairi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ainihin ƙarawa wannan gari da wannan jiha da wannan ƙasa tamu albarka. Kuma mai girma gwamna da ya sunnanta wannan sunna, Allah ya masa sakayya da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، سيادة الحاكم الرابع بن موسى كونكوسو حفظه الله تعالى، والحضور المشاركين والعلماء الكرام والأمراء والملوك الحضور، أهنئكم جميعا بهذا المشروع العظيم الذي يفرح سيد المرسلين صلى الله عليه وعلى آله وسلم، الذي أمر بالتزاوج والتكاثر ليباهي بكم الأمم يوم القيامة. فهنيئا لك أيها الحاكم الفاضل على هذا المشروع العظيم الذي يفرح نبيك صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. هذا البناء يا رابع لا بناء الطين والحجر، يحفظ الله به الشباب ويحمي به البلاد من الضرر. هذا البناء يا رابع لا بناء الطين والحجر، يزيل الفساد ويحمي الأمة من الفساد والضرر. يحمي الله بمثل هذا المشروع العظيم الشباب والشابات من الفساد والزنا والفواحش والأمراض الخبيثة التي تفسد المجتمعات، ويحفظ مال المسلمين الذي ينفق في علاج ذلك الفساد وذلك الضرر. هذا المشروع العظيم يربط بين الأمة بالمصاهرة والقرابة والزواج، فكم من بيوت متفرقة ربطها الله بهذا المشروع وهذا الحاكم بسبب هذا الزواج الذي شرع الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. هذا المشروع أيها الإخوة الكرام يحيي دين الله ويظهر شرع الإسلام على صورته الجميلة التي هي خالية من السفاح والزنا والفساد، بل يظهر شعيرة النكاح الشرعي ويحيي سنة محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. 1111 بيتا بني بهذا المشروع. نعم، بناه الله عز وجل بهذا الحاكم الفاضل، جزاه الله خيرا.
وأعوانه وأنصاره في هذا الخير. فهنيئا ثم هنيئا لنيجيريا كلها ولأهل كانو كلهم بمثل هذا الحاكم وهذا المشروع العظيم الذي يحمي الله به البلاد والعباد من كل ضرر، ويكون سببا للتوفيق والنصر. قال تعالى: إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. فمثل هذا المشروع نصر لله ونصر لدين الله ونصر لشرع الله ونصر لرسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. فسر قدما، فسر قدما أيها الحاكم الموفق في وضع مثل هذه الأساسات العظيمة التي هي لبنة في مشاريع عظيمة فتحها الله عز وجل بسببك من مدارس وجامعات وكليات وبيوت وطرق وأهل حسبة وأوقاف شرعية ومشاريع في الحج والعمرة. أسأل الله العظيم أن يبارك في هذا الحاكم الفاضل على ما صنع وقدم وبذل وأجزل وما أولى من اهتمام وعناية بالدين وأهل الدين وبأهل البلاد وبالعباد، بأهل كانو خاصة وبأهل نيجيريا عامة. فجزاه الله خيرا، وأهنئه على توفيق الله عز وجل له في هذا الخير. ثم أهنئ من حضر من الملوك والأمراء والحكام والعلماء وطلاب العلم، ولكل المتزوجين والمتزوجات، ولكل من تبرع أو بذل أو أعطى في هذا المشروع، جزاه الله خيرا وبارك الله له فيما صنع. اللهم بارك لهم فيما صنعوا.
آمين.
وأحسن لهم في صنعهم، وارفع درجتهم، وبارك في منزلتهم، واجعلهم نصرا للإسلام والمسلمين. وأخيرا الشكر موصول لسعادة وسيادة الحاكم المهندس الأستاذ رابع بن موسى كونكوسو حفظه الله تعالى، وجزاكم الله خيرا.
Alhamdulillah. A gurguje ya faɗi abubuwa a dunkule, amma na farko ya yi godiya ga Allah, na biyu ya yaba wa mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda wani abin farin ciki har kasida ya masa da Larabci ta girmamawa da mutuntawa cewa wannan gwamna ya cancanci ma ya riƙe ƙasar nan baki ɗaya. Sannan ya yi maganan aure, cewa aure yana da mahimmanci kuma raya sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da kawar da barna. Don haka ya yaba wa gwamna akan wannan aure da kuma taimakawa mata da aka yi. Sannan ya yi wa jihar Kano addu'a, ya yi wa Najeriya addu'a baki ɗaya, ya yi wa sarakuna da malamai da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da 'yan jarida da duk wanda ya halarci wannan guri. Wannan bawan Allah da ya zo daga ƙasar Makka, Saudiya, ya yaba masa kuma ya ce Allah ya sa albarka a wannan aure, Allah kuma ya ƙara albarka a cikin rayuwar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya ƙara ɗaukaka shi, wata rana ce shi ne shugaban ƙasar Najeriya.
Ga al'ummar da suke wannan waje, na tsaya a gabanku domin gaya muku irin abubuwan alheri da mai girma gwamna yake yi wa nakasassun jihar Kano. Alal haƙiƙa duk wannan maƙotan jihohin nan sai dai su kwaikwaya daga irin abin da ya fara yi tun daga 1999 zuwa wannan dawowa da ya yi ta 2003 zuwa wannan lokaci. Alhamdulillahi, mai girma gwamna shi ya fara kawo tsarin raba nakasassu gida uku ta hanyar cewa wa'anda za su iya sana'a a ɗauke su sana'o'i, a koyar da su a local government, a kuma tallafa musu ta yadda za su dogara da kansu. Bayan wannan akwai wa'anda ba za su iya sana'a ba, ba kuma za su iya yin komai ba. Su ma mai girma gwamna ya yi umarni da cewa a riƙa ba su allowance a local government, wanda an bawa da dama sun amfana da wannan tsari. Kuma a yanzu a jiya-jiyan nan yake ba da tagomashin cewa ya bar wannan abu a baya ana ba da ɗan kuɗi kaɗan. Mai girma gwamna ya yi ƙari akan abin da yake ya ruɓanya abin da aka saba ba su. Saboda haka akwai kuma wanda suke karatu. Tun daga shigowarmu wannan gwamnati, ofishi na mutum ɗaya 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 sama da mutane 2,000 sun amfana da tsarin ilimi kyauta a jihar Kano ga nakasassun jihar Kano. Ba tsaya a nan ba, Akwai waɗanda suka faɗi qualifying WAEC, NECO, duk an biya musu. Akwai waɗanda aka ba wa CRC sama da mutum 2,700 mata. Akwai tsarin da ake taimakawa ta cewa idan suna da tarurruka da wasu abubuwa da za su taimake su, a zo a yi musu domin ya taimaka musu. To alal haƙiƙa mutane za su yarda da ni cewa an yi dokoki da yawa. Mai girma gwamna ya doka yadda aka kawo tsaftace titunan jihar Kano baki ɗaya ta hanyar Karota. An yi gyari, an yi tsari akan tsari na yanka fuloti, wato awon igiya, shi ma an kawo wannan tsari a kan shi. Akwai maganar shaye-shaye, ita ma an kawo tsari a kanta. Ya ga cewa akwai buƙatar ya gangaro kan masu buƙata ta musamman, domin ya fahimci ko kuma addini bai ba da wani gurbi da za a iya wa bara muhalli a cikin addini ba. Saboda haka ya ba da umarni na cewa a yi doka. Wannan doka ba za a yi ta ba ne domin ƙuntata wani mutum ɗaya a jihar Kano. Wannan doka za a yi ta ne domin ta taimaki masu buƙata ta musamman ɗin nan, ta nuna cewa duniya an san da zamansu, ta nuna cewa lallai su ma mutane ne masu galihu. Kuma da mai girma gwamna ba shi da ra'ayin masu buƙata ta musamman, da ban tsaya a nan gabanku ba a matsayin mai ba shi shawara akan masu buƙata ta musamman. Saboda haka akwai abubuwa na shi ya fara ba wa sarakunan nakasassu motoci a wannan jiha, wanda wasu suka kwaikwaya a yanzu suke ta ɗorawa akan wannan tsari. Saboda haka muna kira ga duk masu buƙata ta musamman, mai girma gwamna ya umarce mu, mun je an tantance su a wannan lokaci kafin wannan doka ta fara aiki. An tantance su wanda za a kai local government a riƙa ba su tallafi, mun tantance wa'annan. An tantance wa'anda za su yi karatu, an tantance wanda sai sana'o'i za su yi. Kuma dangane da wajeje da ake cewa an taɓa na masu buƙata ta musamman, kowa zai tana cewa Governors College da take a yanzu, wajen da take ba shi ba ne wajenta, domin hukumar ƙananan hukumomi ce a wannan waje kuma ta tashi. Akwai Magwan, akwai wajeje da dama wanda an canza musu waje. Saboda haka a wannan gaba muna kira ga masu buƙata ta musamman cewa insha Allahu su ma canji ne ya zo kansu, illa iyaka abin da muke so su rungumi tsarin, domin tsari ne aka yi shi ba a yi shi baragada ba, sai da ya bi ta kan 'yan majalisa suka tantance suka ɗora abin da suke ganin cewa zai inganta rayuwar masu buƙata ta musamman. A wannan gaba ina gode maka mai girma gwamna da ba da dama da kai in wakilce ka a wannan ɓangare domin in riƙa baka shawarwari ne yadda za su inganta rayuwar masu buƙata ta musamman a wannan jiha. Da fatan wa'annan amare da angwaye da aka ɗaura a yau, ɗaura aurensu, Allah ya ba su zaman lafiya. Kuma ina so ya amfani da dama a wannan lokaci cewa akwai sama da makafi da guragu sama da mutum 20 wanda su ma sun shiga wannan tsarin auren. Saboda haka da haka za mu yi ta yi ta kowace siga, ta kowace hanya, insha Allahu za a tallafi wannan bayan Allah, domin addini ne ya ba da wannan, ba wai cewa son zuciya ake so a yi musu ko kuma ƙarfa-ƙarfa ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. A mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mataimakin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mai martaba sarkin Kano, Allah ya ƙara lafiya, wanda Wamban Kano ke wakilta, manya-manyan aini jagororin gwamnati da manya-manyan sarakuna na addinin Musulunci, shine gyara na ga 'yar uwata aini da ta zo daga Nijar. Mu sarakunanmu na Musulunci ne, ba na gargajiya ba ne, sa mana aka yi ba masu. Sarakunanmu na Musulunci ne. Daka manya-manyan malamai da muke wannan waje da jagorori da kuma aini watan angwaye da amare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko ina taya mai girma gwamna da mataimakinsa da mai martaba sarkin Kano murnar samun aini waton wannan ganin alkhairi da suke tabbatar da shi mai ɗorewa, wanda banda Allah babu wanda ya san iyakarsa. Don ka haɗa aure, watakil wasu cikin amaren nan sai sun zama kabila ɗaya, saboda za a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, a rayu da yawa. To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ko maɗaukakin sarki ya ƙara albarka. Da yawa malamai sun jawabi, amma ba a waiwayi angwaye da amare ba. To ni su zan waiwaya, cewar ku sani, kuma mafi yawanci wasu daga cikin ku sun sani, su tuna cewar aini watan aure zamantakewa ne, kuma abin da Bahaushe ke cewa zo mu zauna zo mu saba. Dole ne sai an samu abubuwa na rashin jin daɗi a tsakaninku, don haka babu maganinsa sai haƙuri. Da haka ina muku wasicci da ku yi haƙuri da juna, ku daure ya zamanto aini watan kun zauna tare, ba mu ji labarin ɓarkewar aure ba. Miji, ka tausaya wa matarka, mace ki biyayya ga mijinki. Wannan shine abin da zai zamanto ya tabbatar da wannan zaman aure aini waton yayi albarka. Don haka aini ina muku fatan alkhairi, ina fata Allah ya dawwamar da wannan aure. Mai girma gwamna, ka gode wa Allah, mu ma mun gode mas, muna kuma ƙara gode wa Allah ba don komai ba, amma zaton alkhairi mun da kai alheri ne, kuma ka tabbata alkhairin, kuma kowa ya ga alkhairin, da ka har ma ka wuce abin da muke zato. Don haka aini watan ka gode wa Allah, wannan dacewa ce daga wajen Allah subhanahu wata'ala. Domin aini waton kana da kishin inda ka fito, kana kishin al'ummarka, kana kishin jiharka, kana kishin addininka, domin duk wannan ya tabbata. Zan buga misali ɗaya saboda aini waton lokaci. Misali mafi girma wanda wallahi a ranar na fi ƙarfe ainihin 2 dare ina juyayi cewar har yau da mutane da suke da irin wannan tunanin. Mai girma gwamna, a retreat da aka yi a Kaduna, watakila kai magana ta fito da sauƙi a wurinka. Mu gare mu, ga duk wanda ya san addini, ya san shugaba abin da ake so ya zama aini yana bibiyar talakawansa a wanne irin yanayi ainihi watan suke, ainihi yanayi ne mai kyau ko mara daɗi. Mai girma gwamna, kake ba da labari mace ɗaya rakin ka ji a kafar yaɗa labarai ta BBC tana kokwanta cewar ba za ta biya wa 'ya'yanta makaranta ba, sai da haka kuma ba zagi take ba, kuma kuɗin tana ganin kaɗan ne, amma ba za ta iya biya ba ne kawai don ita wanki take ana ba ta kwandala-kwandala. Wannan ya zauna a ranka, kake tunanin maiwa su kai 30, maiwa 100, maiwa 1000, ka samu dubu ɗarirrika, ka ce ka yafe musu kuɗin makarantar, gwamnatin ka za ta biya. Wannan ni ya daɗa tabbatar min da kai mai tausayin al'umma ne. Allah Maɗaukakin sarki ya daɗa tabbatar maka da waɗannan halaye irin waɗannan na tausaya al'umma da kishin al'ummarka. Allah ya sa albarka a rayuwarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
خلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da amincin Allah ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mai girma zababban gwamnan jihar Kano da mataimakinsa, sarakuna da wakilansu, dukkan jama'a da suka taru a wannan guri, Manyan ma'aikatan gwamnati da malamai da attajirai, duk wani mutum da ya zo nan, na gaishe ku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna cike da farin ciki da godiyar Allah da ya ba mu zaɓaɓɓen gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mai kishin addinin Musulunci, mai son taimaka mutane, wanda ya tafi a kan abubuwan da shari'ar addinin Musulunci ta ɗora wa kowane shugaba na jama'a. Domin shari'ar addinin Musulunci ta ce gobe kiyama duk wani shugaba na siyasa ne, na sarauta ne, na addini ne, kowane shugaba ma na gidansa ne, gobe kiyama Allah zai tambaye mu, mai kuka yi wa bayina da na saka su a hannu na tsarewa mutuncinsu da lafiyarsu da dukiyarsu? Alhamdulillah, muna ka tsarewa na abubuwa guda uku. Muna tabbatar maka cewa masarautar Kano tana da cikakken goyon bayan kan dukkan abubuwan da take yi na alheri. Kuma ina yau kaina nasiha, ina yi muku nasiha, ku ƙara jin tsoron Allah zahirinmu da baɗininmu, a maganganunmu da ayyukanmu. Komai za mu faɗa ko za mu yi, ma'aikata alheri. So juna, taimaka wa juna, tausaya wa juna, mu girmama junanmu. Jama'a, ci gaba da yau ƙasar mu addu'a. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya tsare mutuncinmu da addininmu. Jama'a, mu ta addu'a. Allah ya taimaki musulmi da addinin Musulunci inda duk suke a duniya. Ina fatan dukkan manyan bakinmu maza da mata da suka zo wannan guri, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wannan ƙara nuna godiyar masarautar Kano kan halartar wannan taro da kuka yi. Mun gode ƙwarai, alhamdulillah.
Amin, gyara, gyara.
Da angwaye maza da angwaye mata. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya ba mu irin wannan gwamna mai tausayawa, mai imani, mai addini. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alheri. Annabi yana cewa arrahimuna yarhamuhumur rahman. Duk masu tausayi to Allah zai yi tausayin su, zai ji kansu. Annabi yana cewa khairun nasi man yanfa'un nasa. Fiyayyen mutum cikin mutane shine mutum da yake amfanar mutane. Hakika waɗannan abubuwa duka da shi ofishin wanda ke taimaka maka akan yi wannan harkoki ya bayyana, hakika sun nuna mana alhamdulillah muna da raja'i, wato hope in ji masu boko, muna da ƙauna mai ƙarfi a gare ka. Allah ya taimaka mana, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya. Su kuma angwaye maza da angwaye mata, amare kenan, muna yi musu murna, muna yi musu addu'a. Gwamna ya halarta, mataimakin gwamna ya halarta, sarkin Kano ko mataimakinsa ya halarta, manyan mutane daga nesa da kusa duk sun halarci wannan auren. Irin wannan auren yana da wuya. Ko kun samu aure wanda yake khasi a cikin sauran amare da suke yi da su da angwaye. Allah ya sa muku albarka. Kuma kamar yadda aka yi muku wasiya, ku yi haƙuri ku zauna da juna, ku yi haƙuri ku zauna da juna, kowa ya haƙuri da ɗan uwansa. Mace ta yi biyayya mijinta, miji kuma ya tausayawa matarsa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga cikin ayoyin Allah haɗa maza da mata su yi aure su zama masoya juna, masu tausaya wa juna. Hakika mun gode wa Allah irin abubuwa da kake aikatawa, muna fatan su wuce jihar Kano, Su haɗe Najeriya gaba ɗaya. Ranka daɗe, Allah ya taimake ka. Duk wanda suka zo nan, Allah kai su gidansu lafiya. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Muna ma'aura fata Allah ya ba su zama lafiya da ba da ingantaccen zuriya. Gwamnatin jihar Kano da ta yi wannan yunƙuri wanda har yanzu ba a samu kamar inda ake wannan ba a jihohin Arewa. Muna fata Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa kuma ya yi musu sakamako da wani alkhairin da suke tsammani da wanda ba sa. Ubangiji ya kawo mana lafiya da zama lafiya a Najeriya, a Najeriya, Arewa da Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وزارة البيئة وإقامة السنة ta tarayyar Najeriya, mai girma gwamna, muna taya ka murna da wannan babban gwagwarmaya. Allah ya sanya albarka. Ɗazu muna nan wurin ɗaura aure da aka haɗu a babban masallaci kuma aka ɗaura. Muna fatan wannan aure Allah ya sanya albarka. Na yi wata addu'a a wancan wuri kuma yanzu ma zan sake. Kyawun abin koyi da irin su Aminuddin, Imam Aminuddin.